منهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك فلا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Laraba 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wanda shine ya yi daidai da 5 ga watan April, miladiya tana da shekara 2023. To a ci gaba dai da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Hudin alaihi salam. Idan ba a manta ba, kullum ina ƙara maimaita wannan abun. Cikin abubuwan da Suratu Hudin ta zo mana da shi shine ba da labari da kissoshi na annabawa waɗanda suka gabace mu, suka gabaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma al'ummai da suka gabaci al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda bayan Allah ya kawo kisoshin nan a jere, a ƙarshe ya ce zalika min amba'il qura na qussuhu alaika. Wannan abin da muka baka labarin nan wani abu ne na daga labarin alƙaryu da suka riga ku, muke baka labarin su. Cikinsu akwai wacce take kufayinta yana nan har yanzu, akwai wacce take kuma an girbe ta, babu sauran kufayinta ba, ba za a iya cewa gata ba, sai dai a nuna a ce a nan wajen ne aka taɓa yin wata alƙarya mai suna kaza, ko a nan wajen ne al'umma mai suna kaza ta taɓa rayuwa. To duk da wannan abu da aka yi musu, Allah ya ce duk in kun bi kissan nan tun daga farko har ƙarshe za ku ga wa ma zalamnahum, mu ba mu zalunce su ba, Walakin zalamu anfusahum, su ne dai suka zalunci kawunansu. Domin da muka ce a daina abu sun daina, da shi kenan magana ta kare. Da aka ce a yi kaza sun yi, da shi kenan magana ta kare. Amma walakin zalamu anfusahum. Allah ya ce kuma fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik. Waɗannan iyayen gijin nasu da gumakansu da suke kira ko suke bauta ba Allah ba, bata musu maganin komai ba yayin da al'amarin Ubangiji ya zo. Wa ma zaduhum ghayra tatbib, ba abunda suka ƙara musu in ba ƙara hasara ba da tabewa da ƙara. Yace daga cikin sunnar Allah shine duk waɗanda suka yi zalunci to sai Allah ya ga bayansu. Ce wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wannan haka salon Allah yake, haka riƙonsa yake. Idan ya kama alƙarya alhalin ta yi zalunci, to wannan riƙon nasa da kamun nasa mai raɗaɗi ne, mai tsanani ne. Kuma duk lokacin da, kamar yadda nake gaya mana, duk sanda aka ga azzalimi yana zalunci, kar a ɗauka wannan abun ya sha ne, kar a ɗauka ai shikenan ruwa ta sha, a ba haka ba ne, kawai dai yana ƙyale su ne. Wala tahsibanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Kar ka ɗauka Allah ya ƙyale su ne, a'a, akwai ranar da za a gane, za a kama su da wannan zaluncin da suka yi. Allah baya mantawa. To shine sai Allah yake magana, dama kuma shi baya yin zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid wa la yazlimu rabbuka ahada inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a inna Allaha la yazlimu misqala dharra. Wannan duk Allah haka yake, shi baya zalunci, ba a yin zalunci, kuma bai yadda a yi zalunci ba. Kuma duk in an yi zalunci to Allah Ubangiji baya kyalewa. Saboda abin da ke zalunci shine a yin tasarrufi a mulkin wani ba tare da yardarsa ba ko amincewarsa. To kenan kaga Allah bayan da za a yi zalunci, domin komai nasa ne. Haka nan kuma daga cikin irin rashin hikima ta zalunci shine ɗaukan abu a ajiye shi a inda bai dace ba. To shi ko Allah mabuwayi ne kuma gwani ne a cikin aikinsa, bayan da za a iya ajiye abu a inda bai dace a ajiye shi ba. Duk abun da ka gani to Allah ya san dacewarsa ne ya yi maka haka. Idan Allah Ubangiji ya yi ka a halar kalar ka yanda ya ganka, to ita ce tafi dacewa a wajen wannan. Inda za a taru a mai da kai wata kalar daban, da sai an ga yadda za ka koma a haka. To haka Allah Ubangiji yake. So yanda ya yi ka ɗin nan shi ya fi dacewa da kai. To shine a ƙarshe sai Allah subhanahu wataala yake cewa inna fi zalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah. Inna fi zalika, cikin waɗannan abubuwan da muke faɗa, la'ayatan, wallahi akwai aya, amma liman khafa azabal akhirah, ga wanda ya ji tsoron azabal lahira. Zalika yawmun majmu'un lahun nas. Wannan ranar rana ne wanda duk kowa da kowa sai an tara shi a wannan rana. Wa zalika yawmun mashhud, kuma rana ne wanda kowa sai ya halartu a wajen, kowa sai an shaida ya zo wannan gurin. To a wannan rana, kamar yadda muka sani, Allah zai tara mutane baki ɗaya, da na farko da na ƙarshe, shi da inda wa yawma nahshuruhum jami'an kenan. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Za mu tara su, ba za mu bar ko mutum ɗaya ba a cikinsu. Haka Allah zai tara duniya baki ɗaya, da mutanen farko tun daga zamanin Annabi Adamu har a gangaro a zo kan Nuhun da Hudun da Salihun da Shu'aibun da Ludun da shi Annabi Ibrahim din da Annabi Musan da Isa da Annabi Muhammadu, duka har ƙarshen duniya, tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, sai an tara su a wannan ranar a bisa saɓani na lokacin mutuwarsu. Kuma kowa sai ya halartu, ba wanda za a ce ba zai zo filin kiyama ba. Amma inda Allah Ubangiji ya ɓoye lokacin, inda ya ɓoye a ina za a yi, inda ya ɓoye, kaga ba a san yaushe za a yi ba, kuma ba a san a ina ne za a yi ba. To wannan kuma ya bar wa kansa. Wa zalika yawmun mashhud wa ma nu'akhiruhu, ba ma kaga
وما نؤخره إلا لأجل
Akhiruhu illa li ajalin ma'dud.
Wa ma nu'akhiruhu, ba ma jinkirtar da wannan ranar da ba mu kawo ta ba, illa li ajalin ma'dud, sai dan saboda wani lokaci wanda muka ƙididdige shi, muka ƙayyade shi, muka ce sai lokacin za a yi. Wato abin da abin yake magana a kai, Allah Ubangiji ya ƙirƙiri duniya, kuma a iliminsa ya ce shekara dubu kaza ko ɗari kaza ko miliyan kaza za ta yi. Wannan kenan. Shin idan an gama wannan duniyar, an yi tashin alkiyama, an yi wannan abubuwa an gama, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna, shin abin da zai biyo bayan wannan abun, to wannan kuma shi ma Allah ya barwa kansa sani. Zai ƙara wata halittar duniyan ne ya bar su suma daga baya su zo ya aike a wannan ɗinsa akai, koko babu wannan? To wannan kuma shi ya barwa kansa sani. Cikamakon annabawa an san Annabi Muhammadu ne, amma wata halitta a bayan wannan, shin da an yi tashin alkiyama an koma duniya, ita kuma shikenan za zama mai kenan an yi haka? Wa yasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Allah yake cewa suna tambayan ka menene duwatsu, ka ce musu Ubangiji zai nike ta, zai sheƙe ta, nasfan sheƙewa, za a nike ta a sheƙe ta kawai. Za a bar duniyan nan ƙa'an fako safsafan fili wanda haka yake, la tara fiha wajen wala amta, ba tudu ba kwari a ciki, haka za a yi ta faffal. Kuma me zai yi a gaba kuma shi ya sani. Ai da ba mu ba ne ko kenan, akwai wasu kafin mu, to kuma ba mu da tabbaci akan cewa kuma ba zai yi wasu ba bayan mu, amma zai yin wannan shi ya barwa kansa sani. Yaushe zai yi shi ya barwa kansa sani. Duniyar shekara nawa za ta yi? Wai Sheikh Sa'id yana cewa tun suna yara ake cewa saura shekara 5 a yi tashin duniya. Yace shi yanzu gashi dai har ya tsufa dai har yanzu ba a yi ba, ko shekara 5 din cikin ayyamul lahi ne ake faɗa, o shi bai sani ba. So amma dai kaga gashi har yanzu ba a yi ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa cewa ya bu'istu was-sa'a ka hatayn, ni fa an aiko ni da ni da tashin alkiyama kamar waɗannan abubuwa guda biyu. Yayi nuni zuwa ga yatsansa na tsakiya da yatsansa manuniya. Saboda haka a tare suke kenan da shi da alkiyama, a kusa kusa suke. Amma yaushe za a yi? To wannan ba wanda ya sani. Yasalunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Ba wanda zai bayyana ta ga lokacinta sai shi. Faqulat fis samawati wal ardi, ta nawiyayya akan sammai da kasai. Amma ga garanti guda ɗaya shine la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai ba tare da kun shirya ba. Saboda haka ana cikin hidimar duniya, kowa na abinsa. Dan su ya je ya watsa komarsa, kafin ta isa nan wajen sai tashin alkiyama ya tashi. Shikenan. Tela ya sa me sunan abin almakashi ya yi haka zai tsarga, sai tashin duniya zo. Haka za a yi. Mai rubutu a allo ya ɗauki alƙalami da allo ya dangwala a tawada ya ɗora, kafin ya fara ko yana cikin yi lokacin zai zo ya yi. Shikenan magana ta ƙare. Saboda haka ba za ta zo muku ba sai ba tare da kun shirya ba, bagta. To wannan yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, suna tambayar ka kai kamar kai ka kewaye da saninta. Qul innama ilmuha inda Allah. Yace ka gaya musu cewa iliminta din yana wajen Allah shi kadai, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, mafi yawan mutane su sani ba. To saboda haka tashin alkiyama da Allah ya ce wa ma nu'akhiru, sai da wani lokaci, sai dan saboda wani lokaci ajali wanda muka kayyade, ma'adud abun kirgewa, wanda mun ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza a iliminmu, to daga nan wajen za a yi tashin alkiyama. To wannan rana idan ya zo, yawma ya'ti.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Yawma ya'ti, ranar da wannan ranan zai zo, la takallamu nafsun illa bi izni, babu wani rai da za ta yi magana, ko wani mutum da zai iya yin magana, ko rai baki ɗaya ba wanda zai iya yin magana baki ɗaya fa, kowa fa Illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Wannan faminhum, cikinsu waɗannan rayukan akwai shaqiyun, wanda yake matsiyaci, ɗan wuta, wa sa'id, akwai mai arziki, ɗan aljanna. To waɗannan su ne Allah Ubangiji yake magana akan su za a yi tashin alkiyama. A ware ga 'yan aljanna, fariqun fil jannati, a ware ga 'yan wuta, wa fariqun fis sa'ir. Yawma ya'ti, mafi yawan ƙurra'u haka suka karanta, musamman Nafi' da Abu Amr da Alkisa'i, don haka suka karanta shi da yawma ya'ti, yayin da sauran suka ce yawma ya'ti. Amma su waɗannan ɗin su Nafi'u suna yin isbatin wannan yaɗin ne idan za su yi wasu, idan za su yi waƙaf sai a shafe ta, sai a ce yawma ya, idan za a yi waƙafi a ce yawma ya, to da haka za a ce. Amma in za a yi wasu sai a yi wannan ɗinta a kai. Yayin da akwai kira'an da aka yi ruwaya daga Ubayi da Ibn Mas'ud, waɗanda su kuma sun yi isbatin a yaɗin, wannan yaɗin da aka ƙara, sun yi isbatin ta a wajen waslu da wajen waƙafu. Yayin da akwai waɗanda suka yi hazifinta, kamar masu cewa yawma ya'ti, to akwai ruwayan da aka yi daga A'mash, shi kuma ya yi hazfinta, ya goge ta, ko zai yi waƙfu ko zai yi wasl ɗin ma. Saboda haka duka yawma ya'ti yake cewa. To a nan a yawma ya'ti la takallamu nafsun, ta ɗin nan ainihin ta la ta takallamu nafsun ne illa bi iznihi. Babu wani numfashi ko wani rai da za ta yi magana sai da izinin Allah. Kamar da yadda muka sani a bisa ka'idan nan na shafe ɗaya ta a yi iktifa'i da ɗaya tar, kamar da Ibnu Malik yake cewa wa ma bi ta aini ibtudi qad yuqtasar fihi ala ta katabayyana al'ibar. Abinda ya fara da ta guda biyu ana iya iktisarin sa ala ta, a bisa ta guda ɗaya, ka tabayyana al'ibar, kaman faɗarka da zaka ce tabayyana al'ibar, ainihinsa ta tabayyana al'ibar. Kaman takadu tamayyazu min al-ghaiz, ainihinsa takadu tatamayyazu min al-ghaiz. Aha, to amma sai Allah subhanahu wataala ya shafe. To wannan ma yawma ya'ti la tatakallamu nafsun illa bi iznihi, babu wani numfashin da zai yi magana ko rai da za ta yi magana sai da izinin Allah. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Ba wanda ya isa ya magana sai Allah ya ba da izini. Haka yake. Wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Sai dai kawai ka ji dim. A nan an yi maganganu da yawa a wannan wajen tafsir ɗin wannan aya. Wasu malamai suke cewa to ya zami akwai irin wannan abun, an ce ga ire-iren waɗannan ayoyi waɗanda suka ce la takallamu nafsun illa bi iznihi, la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu, hadha yawmu la yantiqun wa la yu'dhanu lahum fayatazirun. A ire-iren waɗannan ai kaga wannan an ce ba za a yi magana ba. Amma akwai yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, tana jayayya akan kanta, ko ita kuma wannan tana magana kenan, tana yin magana akan kare kanta. Akwai wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, akwai fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. Duk waɗannan akan ranar tashin alkiyama ne. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin, ko aha, wancan kuma fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Ai kaga duk waɗannan ana magana kuma nan akan yatasa'al, ana tambaya, suna ta tambayar junansu. Kuma amma nan Allah ya ce la takallamu nafsun, sai aka ce abin da ke akwai a ciki tashin alkiyama lokaci ne mai tsawo, lokaci ne mai tsawo. Duk da tsawon Allah ya gaya mana shi, ya ce fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000, 50,000. Akwai wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, ya ce shekara 1000. Amma wannan fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfa sana ko 50 ne ko 50? 50 alfa sana haka. To wannan 50,000, wannan 1,000, in ka ɗauki 1,000n ita kanta wuni ɗaya shekara 1000, kaga abun ai akwai tsayi da yawa ko akwai. In kuma ka ɗauki 50,000, shi ma kaga shekarar akwai. Amma Allah Ubangiji yana cewa sari'ul hisab ne, shi mai gaggawar hisabi ne. Shi yasa malaman tafsirin sun zo fasarar ayar, duk inda Allah ya ce sari'ul hisab sai su ce zai yi wa mutane hisabi baki ɗayansu a kwatankwacin gwargwadon farkon wuni zuwa tsakiyar rana daga irin kwanakinku na nan duniya, duk an gama, kowa ya san matsayarsa. To haka Allah Ubangiji yake yi. To tunda tana da wannan tsawon, to akwai lokutan da zai zama an yi wancan, an ce a yi magana, an ba da dama na a yi magana ɗin. Ai dama Allah ya ce me? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, sai ya ce wa tukallimuna aydihim. Za mu tambari mu rufe bakinsu, amma sai mu sa hannuwansu su yi magana, su ne za su yi mana magana. Kuma sannan da ya tashi ya ce hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Wannan duka an nuna gabobinsu ne za su yi magana. Amma can wajen kuma an ce hadha yawmu la yantiqun, rana ne da ba wanda zai yi magana, wala yu'dhanu lahum, ba za a musu izini ba, fa ya'tadhiruna, su ba da hanzari. Amma ya ce kuma yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi, sai da izininsa. Can kuma ya ce wala yu'dhanu lahum, ba za a musu izinin ba, fa ya'taziruna, ba dai su ba da hanzari. Ya ce la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu, ba za su yi magana ba sai wanda Allah ya mar izini, wa qala sawaba, kuma in ya tashi zai faɗi daidai. Can ya ce wasu suna tambayar juna, ya tasa'aluna. To duk wannan ranar, firgicin ranar tashin alkiyama shine sai zama wannan lokacin, kamar yadda ya ce lam yalbathu illa sa'atan min nahar balag, lam yalbathu illa sa'atan min nahari, ka lam yalbathu illa sa'atan min nahari yata'arafuna bainahum. Haka akwai kuma ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. To duk wannan shi ma wani lokaci sai a ga lokacin yayi tsawo, wani lokaci za a ga ya gajarce, wani lokaci za haka dai rayuwar duniya, haka rayuwar lahira zaman alkiyama yake. Amma abin da ke akwai a ciki, ba wanda ya isa ya magana sai Allah ya ba da izini a yi. Kamar yadda ba wanda zai isa ya ceto sai wanda Allah ya ga dama, wala yashfa'una illa liman irtada, sai wanda ya ga dama. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai da izininsa. To wannan haka yake. To dole kuma a yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla, sai wanda Allah ya mar izini kuma ya yarda ma yayi magana. Saboda haka ba wani rai wanda ya isa ya magana a karan kansa dan ta kansa ko dan ya isa ya magana illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Baki ɗaya fa har da mala'iku da kowa, kuma za a tara kowa, da mutanen farko da mutanen ƙarshe, da aljanu da mutane da dabbobi da ƙwari da namun dawa da mala'iku da waye da duk wata halittar da kake jin labari da wata baka taɓa jin labarin ta ba. To ran tashi alkiyama sai Allah ya haɗa ta nan. To kaga a ina za a yi wannan taron? To wannan kuma Allah kada ya san ina ne zai yi shi. Ina za a je a haɗu a yi wannan taron? Allah ne kada ya san za a yi a ciki. Kamar yadda yanzu a idan ka ce aljanna tana sama, to ka yi ganganci. Idan ka ce aljanna tana ƙasa, ka yi ganganci. Idan ka ce wuta tana ƙasa, ka yi ganganci. Idan ka ce wuta tana sama, ka yi ganganci. Amma abin da ya sa aka fi tunanin aljanna tana sama, saboda ɗaukaka Ta fi zama a sama, ƙasƙanta ta yi ƙasa, sai ake ganin to wuta nan ne, amma ba wanda zai ce maka ga inda wuta take ba, ga inda aljanna take. Saboda haka sai ka rasa ya za ka yi da wannan maganar akai. Amma inda take, amsar ta shine a ina aljanna take, a ina wuta take. In kana so ka ba da amsa akan wannan abun, to ka ce Allah kaɗai ya san inda aljanna take, kuma Allah kaɗai ya san inda wuta take. Akwai su yanzu a gine, Allah ne ya barwa kansa sani. Sai nan gaba za a gina, Allah ne ya barwa kansa sani. Yaushe za a shige su, Allah ne ya barwa kansa sani. Yaushe za a yi tashin alkiyama, Allah ne ya barwa kansa sani. A ina za a yi tashin alkiyama, Allah ne ya barwa kansa sani. Ba a neman ka san wannan gurin, abinda ake nema ka yi imani da shi, shikenan. Ka yi imani akwai shi. Wa anna sa'ata atiyatu la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur, shikenan. Inna sa'ata la'atiyatu la rayba fiha. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Dan a saka wa kowa da abunda za a yi wannan ɗinsa akai, abunda ya aikata. Saboda haka Allah Ubangiji a nan ya ce mana ba wanda ya isa ya magana illa bi iznihi, sai da izininsa. Faminhum, cikin waɗannan mutanen akwai shaqiyun, matsiyaci ɗan wuta, wa sa'id, akwai kuma mai arziki ɗan aljanna. Wannan aya at-Tirmizi yana riwayan hadithi da isnadinsa zuwa ga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga babansa Abdullahi bin Umar. Haka Abu Ya'la al-Mausili ya kawo, Ibnu Jarir, Ibnu Abi Hatim duk sun kawo shi. Yana cewa lokacin da wannan aya ta sauka, na zo na tambayi manzon Allah, na ce masa ya Rasulullah, wannan aya da ta sauka ta ce yawma yati la takallamu nafsun illa bi idnihi faminhum shaqiyyun wa sa'id, cikin su akwai dan wuta akwai dan aljanna. Sai ya ce to fa alama na'mal amin shay'in furigha minhu aw min shay'in lam yufragh minhu. Yace akan me to za mu yi aiki yanzu kenan ya manzan Allah? Akan abin da an riga an gama da shi koko abin da ba a riga aka gama da shi ba? Sai ce ala shay'in furiga aw ala ma furiga minhu, a bisa abin da aka gama da shi. Wajara bihi alqadar aw wajara bihi alaqlam aw wajarat bihi alaqlam, duk an magana akai. Wato abin da alƙalami ya riga ya tafi akai, an riga an rubuta an gama, a kansa ne za ku yi aiki. Walakin ya Umar, kullum muyassarun lima khuliqa la, sai dai fa kowa an sauƙaƙe shi ga abin da aka halicce shi dan shi. Zaka ga wani idan yana yin wani abu, abun kai yana maka wahala, amma shi baya jin wahala, baya jin komai, yana makarsa shi ma da yin wannan abun da yake yi. Haka ne yanzu wani idan kawai ya samu yana shan ruwa, ya ga dama ya zauna ya buɗe karatun Alkur'ani, ya gyara muryarsa, ya kama tilawa, ba zai tsaya ba sai ya yi izifi 20. Ba ruwansa, ba wani abu ba ne wannan abun, kuma yana nishadi, yana jin daɗi, yana haka. Amma wani in ka ce masa yayi wannan abun fa ba ƙaramin abu ba ne, ka haɗa shi da aiki tukuna. Saboda karan farko ma tukuna sai inda tilawar za a yi, in babu kuma kaga me za a yi? Kaga ba za a yi ta ba kenan. So haka kuma wani kuma in ka gan shi a wani fagen da yake yin wani abun, sai kaga abun har mamaki yake baka. So kowa Allah ya hore shi ga abun da ya halicce shi dan shi. Akwai da yawa daga cikinmu a nan wajen, ba mamaki shekara 10 a baya baya mafarkin yana nan wajen yanzu zaune, ko kuwa a cikin irin halin da ya tsinci rayuwarsa a yanzu, shekara 10 a baya baya auna wa kansa cewa haka zai yi. Wataƙila wani yana tunanin ya yi kaza ko ya yi wane ne ko ya yi menene ko ya yi menene, haka ne wannan tunanin a wajensa. Amma sai Allah Ubangiji ya tafiyar da wancan abun ya zama labari, sai zo ya kawo shi ya saka shi a nan wajen. A haka cikinmu shekara 10 nan a baya ba wanda yake tunanin magabacin shi ya rasu a wannan lokacin. Saboda haka yana ganin kawai yana ma cikin jin daɗi, komai sai dai a masa. Kawai yanzu ga responsibility ya hau kansa. Aha, haka abubuwan suke ko? To babu wanda yake auna wannan. To kowa daga cikinmu Allah ya halicce shi Ya sauƙaƙe shi ga abin da ya halicce shi dan shi. Saboda haka aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, manzon Allah yake gaya masa cewa waɗancan ayyukan duka an gama. Kuma ga shahararren hadisin nan na Abdullahi bin Mas'ud ربط من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ردا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.